Jama'a, barka da warhaka. Wannan da kuke gani Hafsat Kamal kenan, ko na ce amarya ga Salim Goje. Na yi yunƙurin zan shiga WhatsApp, sai kun san yadda WhatsApp yake idan wayanka ya cika. To shine sai na ce bari na rage abubuwa da ke cikin wayata. Na rage abubuwa da dama a wayata, ina cikin deleting sai na ci karo da wannan video, ko na ce katin bikin auren amaryan Salim Goje, wato Hafsat da Salim Goje, gashi na kuna gani. Na ce kai, har zan yi deleting fa, sai na karanta, sai na gani ashe katin abin bikin su ne, gashi nan kuna gani. Na duba na gani an yi bikin a 2025, last year kenan. Na yi murmushi na ce kan balasta, wato duk wannan hatsaniya da ake yi, duk wannan rikici, duk wannan abubuwan da ake yi, ashe wannan auren ma bata gama cika shekara ɗaya ba. Na ce astaghfirullah, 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 Allah ka yafe ni. Sannan na bar abin da nake yi, na ce ai ban ci ta zama ba, na shiga Instagram na duba, na duba, sai na ci karo da bikin Salim Goje da uwar gidansa Shafa, wato ita auren nata kuma an aure ta ne a 2024. Ha'a, kana ya ƙara duba, na ce subhanallahi, na ƙara duba comment section, na ƙara duba date inda aka yi wannan bikin na Shafa, na ce inna lillahi. Na zauna na fara recalling abubuwan da ya wuce a shekarun baya. Na ce wato dududu ita wannan Shafan shekarun ta 2 da aure, ita kuma Hafsat bata ma cika shekara ɗaya ba. Na ce kenan mun wahalar da kanmu. Ni a tunanina sun kai shekara irin 4 da aure, kusan su da yawa sai an kai irin shekara 4 da ake ƙara irin wannan bala'i. Na ce ha'a. Na tuna lokacin da Salim Goje zai auri Hafsat. Kafin lokacin auren Salim Goje suka je umra da shi da Hafsat, video din yayi trending, suna buga soyayya abin su. Daidai lokacin auren ne kuma Ali Jita ya saki wakan wannan Hafsat. Lokacin bikin ana ta kan magana matan shi tana da ciki, ai bai ma kai shekara da aure ba ya ƙara yin aure, kaza kaza kaza. Nace yanzu duk abin da ya faru a last year ne, 2025. Nace to haka ne zai iya faruwa tun daga katin auren a wayata. Kuma ina jin abin da yasa ban yi deleting ba saboda wannan wakan Hafsat ɗin ne, saboda lokacin ina bala'in son wannan wakan Hafsat, Sarauta waye ya tashi ya dawo ɗin nan na Ali Jita. A rikicin Hafsat da Shafa, Hafsat ta ce Shafa ta yi mata asiri kuma ta ɗau alwashin cewa ba za ta haihu a gidan Salim Goje ba. Nace to wannan ma ashe bata kai shekara a gidan ba har take tunanin an yi mata asiri ne da rashin haihuwa. Dan Allah matan aure, kuna da shekara nawa ne kuka haihu a gidan mazajen ku? Duk da akwai irin mu, mun yi shekara da yara da bebin mu a hannun mu, amma akwai waɗanda ba su da kishiya kuma sai da suka yi shekaru kafin nan suka haihu a gidan mazajen su. Shawara ga waɗanda ba su yi aure ba kuma suke da samari, ko da ce wanda za su aura yana da mata. Kada ki yi tunanin matarsa ta gida ta gaza ce yasa zai aure ki, ko kuma za ki iya canza shi idan kika aure shi. Idan yana da mata kuma yana yawo da ke, ki sani cewa idan ya aure ki zai aje ki a gida ya kuma yawo da wata. Kada ki saka wa ranki cewa idan ya aure ki zai ci gaba da fifita ki akan uwar gidansa. Ku ɗau darasi a wannan rayuwar gidan Salim Goje. Hafsat ta yi tunanin Salim zai ci gaba da fifita ta akan uwar gidansa, sai kuma ya fifita uwar gidansa akan Hafsat saboda uwar gidansa tana masa halin ko in kula. Saboda haka idan kika yi haƙuri, kin ji wannan kalmar da addini ya sanar da mu cewa kama tudini tudan, abin da kika yi ma wani za a yi maka, ko abin da kai ma wani za a yi maka. To wallahi ki haƙuri, ki ƙara haƙuri, za ki ci riba. Hafsat ta zo da zafinta, gashi kuma ƙarshen ta ta ƙara fita ta bar Shafa a gidan. Kai kuma namiji ka san wannan, duk macen da kake alaka da ita idan babu abin da za ta yi losing, za ta rasa idan ta rabu da kai, to ka sani za ta iya maka abin da baka taɓa tunani ba idan kai mata rashin mutunci. Shafa daga yin aurenta da Salim ta samu ciki. Shi yasa ta jure duk wasu abubuwan da ke faruwa a gidanta. Kafin ta haifi wannan cikin ya ƙara aure. Ki sa akan ke ce kin yi aure baki kai shekara ba mijinki ya ƙara aure, ya zaki ci kuma ga ciki a jikinki? Irin abin da yake ɗauki wannan situation din Shafa ki sa akan ki, ki ga yadda abin zai kasance. Shafa ta yi haƙuri saboda rabo ya riga ya shiga tsakanin su. Sai Allah ya sa Hafsat kuma ta yi mata sakayya. Yanzu saboda abin da Hafsat ta yi, na tabbata dole dole sai ya canza a wani ɓangaren. To kun ga Shafa ta ci riba. Da a ce Hafsat ta haihu da shi ita ma, ko kuma irin abin da ya faru daga shiganta ita ma ta samu ciki, da ba lallai ta yi wannan abin da ta yi ga Salim Goje ba. Irin za ta iya haƙuri saboda rabo da ya shiga tsakanin su. Za ku gani ko iyaye da kakanni sai a ce ki haƙuri ki zama ƴaƴanki. To idan babu ƴaƴa kuma baka biya mata buƙatunta, kana ganin wani dalili ne zai sa ta sauƙaƙa maka a lokacin da kai mata rashin mutunci? A labarin Ahmad XM da Safiya da Safira, kamar yadda na faɗa, yanzu kun gani ita Safiya ya rabu da ita amma akwai rabo a tsakaninsu. Yanzu kun ga gashi nan ya kuma dawo da ita. Na riga na bayar da cikakken labarin rayuwarsu, yadda ya haɗu da ita da kaza kaza a wannan bidiyo ɗin. Ita ma idan kuka yi sace bidiyo ɗin lokacin aurenta da Ahmad, za ku gani ta san abin da ta yi ma Safira a rana a lokacin biki. Za ku gani tana dariya har da yin gwalo a pre-wedding pictures, abubuwa daban-daban kun kalla. Sai Allah ya saka ma Safira, ya sa Ahmad ɗin kuma ya ce shi zai aura Safira ɗin. A lokacin da Ahmad ya rabu da Safiya, ita ma Safira ta yi maganganu. To sai kuma yanzu gashi Ahmad ya kuma dawo da Safiya. A duka labarin darasin shine kada ki tunanin ke miji ba zai ƙara aure ba idan ya aure ki. Irin ki tunanin daga ke babu wata. Wallahi maza sun wuce tunanin ki. Ki koya wa zuciyarki rayuwa ita kaɗai, ko kuma da ce da son kanta. Idan zaki so namiji, ki so shi saboda Allah, amma kada ki tunanin cewa ba zai taɓa ƙara aure ba saboda ya aure ki. Idan kina tunanin zaki riƙe shi da asiri, to zai haɗu da wanda ta fi ki iya asiri. Da kuma menene kike tunanin zaki riƙe namiji saboda shi, to zai iya haɗuwa da wanda ta fi ki ta wannan ɓangaren. Saboda haka ki so kanki, ki so mijinki saboda Allah, kuma ki sa ma ranki cewa komai zai iya faruwa. May Allah make it easy for all of us. Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya taimaki Safira, ya sa ita ma ta haihu ya Allah. Dan yanzu na gani har ta yi blocking mutane da bincike, an ji an ce wai ta daina, ta yi deleting duka hotunan mijinta da ke shafin ta a social media, ta yi unfollowing din shi ma duka. To Allah ya kawo mata sauƙi, ya bata da tsuwa da kwanciyar hankali, ya taimaka mana baki ɗaya. Me za ku ce, wani shawara za ku ƙara akan abubuwan da na ce?